Sheikh Daurawa ya goyi bayan wata kalma da su Abale suke faɗa a cikin fina-finai. Hakika wannan abu ne mai kyau, domin kuwa har a cikin Alƙur'ani mai girma Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa cewa ku tambayi ma'abota sani idan ku kun kasance ba ku sani ba. Dadi Hikima dai, wanda ake kira Abale, wani jarumi ne da yake tashi a wannan lokaci, musamman a cikin fina-finai masu dogon zango. To ga duk masu bibiyar irin fina-finan da Abalen yake fitowa a ciki, za su je na yawan faɗar wata kalma, musamman shi da Tijjani Asase. Kalmar kuma ita ce "inda rabbana", inda ake ƙarasa kalmar da cewa "ba wahala". Wato idan aka ce maka "inda rabbana", kai kuma sai ka ce "ba wahala". To ganin cewa akwai sunan Allah a cikin kalmar shi ne sa aka yi wa babban malamin addini Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tambaya akan halaccin kalmar. Bari kuma ku ji amsar da ya bayar.
Malam, akwai wata kalma da wasu suke amfani da ita, malam, kalmar ita ce "inda rabbana ba wahala". Haka ne mana. Wannan ai daidai ne ko? In ko kuskure ne? Inda rabbana. Inda rabbana. Ku gane fa, inda rabbana ba wahala, ai sharaɗi jawabi ne da sharaɗi. Inda rabbana ba wahala jawabi ne da sharaɗi. In akwai Allah to ba za a sha wahala. Ni haka na fahimci kalmar, sharaɗi ne da jawabi, sharɗin wa jawabin. Inda rabbana ba wahala, kenan in ba rabbana akwai me? Akwai wahala. Kamar ka ce in ka shigo zan baka, in baka shigo ba za a baka ba. Ha? Yawa, insha Allah. Kaga ba shakka mutum yake ban ya ce insha Allah ko? So ni a fahimta ta, a zahirin wannan kalma ba ta da wani muni, cewa inda rabbana ba wahala. Inda rabbana, in akwai Allah to dama rabbana ya Allah kenan. Inda rabbana ba wahala kenan, in akwai inda rabbana ba wahala kenan, in ba rabbana akwai wahala. Da ce akai inda rabbana akwai wahala, to sai mu ce a goge. Inda rabbana akwai wahala, kaga kenan in ka ba Allah zaka sha wahala. Nan ku abin da ake cewa inda rabbana ba wahala, ma'ana in akwai Allah to ba ragowar wahala. Kuma haka ne, duk wahala da muke sha rashin Allah ne. Eh.